Mu sani cewa wannan ƙasa abubuwa suna nan ƙara barkacewa ɗaya suke. Wannan cewa ƙara barkacewa ba yana nuna mu yanke ƙauna ba, a'a, mu ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kawo mana sauƙi. Waton abin ya zama babu kama hannun yaro. Abin da ya kamata ku sani, Allah ya ba mu ƙa'ida. Idan aka zalunce ka, kai yi addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi karɓa. Kun san hadisi ingantacce, hadisin Mu'azu ɗan Jabal, wanda Annabi bayan ya tura shi, yayi mai wasiyoyi ga abin da zai, ga abin da ƙarshe ja mai kunne: "Ittaqi da'watal mazlum", ka kiyayi addu'a wanda an ka zalunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijabun", babu shamaki tsakaninta da Allah. Ashe yanzu muna son mu nuna cewa Allah ya ja kunnin manzo Allah ya ja kunnin Mu'azu dan Jabal game da addu'a wanda an ka zalunta. Tsakaninku da Allah, in shugaba ya zalunci an kai mai addu'a, tana kama shi ko ba ta kama shi? In ba ta kama shi, to kenan ai da manzo Allah bai jama Mu'azu kunne ba. Mu'azu shugaba ne ko ba shugaba ba? To kuma kuna da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzo Allah, duk wanda ya muku zalunci a shari'ar da Allah ya aiko manzo Allah, babu zanga zanga, babu bore, amma ya halatta ku mai addu'a. Ku koma Suratul Nisa'i, faɗin Allah: "La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulima." Allah baya son bayyana mummunar magana sai wanda an ka zalunta. Dangane da fassarar wannan aya, saboda kada wasu ce ai fassarar gatarita, sai mu koma ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan aya, ya san karatu ko bai sani ba? Ya san tafsiri ko bai sani ba? Manzo Allah ya dawo kan Abdullahi dan Abbas, ya ce: "Allah ka sanar sai fassara Alqur'ani, ka sa mai fahimtar addini." Abdullahi dan Abbas ya san fassarar Qur'ani ko bai sani ba? Abdullahi dan Abbas ya ce ya halatta liman zulima an yad'u ala man zalamahu. Ya halatta liman zulima, ga duk wanda an ka zalunta, an yad'u shi addu'a, ala man zalamahu, ga duk wanda ya zalunce shi. Yace wa in sabara fa huwa khairun lahu, in yayi hankuri ya fi zama alkhairi gare shi. Muna da fatawa ga sahabin manzon Allah ko ba mu da? Kasu ce ina dan Abbas yayi wannan magana, ko koma malaman tafsiri. Ina gayyatar ku don Allah ku ɗauko Aljami'u li Ahkamil Qur'an na bijinin malamin tafsirin na Imam Al-Qurtubi. Ya iya fassara ko bai iya ba? Ƙarƙashin fassarar wannan aya, shi ya kawo wannan fassara ta Abdullahi dan Abbas. Imam Al-Qurtubi ko kun san yana cikin malamai magabata, don ya mutu tun hijirar Annabi na da shekara 671. Shekara nawa? 671. Babban malami Abul Fida Isma'il ibn Kasir, malami ne ko ba malami ba? Shi ma ya kawo wannan fassara ta Abdullahi dan Abbas, cewa tabbas Abdullahi dan Abbas ya faɗa cewa ya halatta liman zulima an yada uwa ala man zalama huwa in sabara fa huwa khairun lahu. Shi ma Ibnu Kasirin tun shekara ta 771 da 74 bayan hijira ya bar duniya. Yana cikin magabata ko baya ciki? Babban malami Abu Muhammad Husayn bin Mas'ud al-Baghawi, wanda ya mutu tun hijirar manzon Allah na da shekara 515, shi ma a cikin tafsiri ne Ma'alimut Tanzil haka ya fassara aya, ya ce Abdullahi dan Abbas haka ya fassara. Kakan masu tafsiri na duk duniya, Ibnu Jarir al-Tabari, wanda ya mutu tun shekara ta 310 bayan hijira, shi ma da ya zo da cikin tafsiri na Jami'ul Bayan haka ya fassara ayar. Ayar ta fassara ko bata fassaru ba? To don haka an zalunce mu Najeriya ko ba zalunce mu ba? In mun yi addu'a mun saba mu sunnar manzon Allah? Mun saba mu sunnar manzon Allah? Imam Bukhari da Imam Muslim su ma sun fitar da hadisi, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Abdullahi dan Mas'ud ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innaha satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha." Yadda al'amari yake, za a samu handama da babakere, irin abin da manyan Najeriya annan suna yi muna yanzu. A kawo allocation na jiha, gwamna ya kwashi. A kawo ma'aikata, a kawo dukiyar ma'aikata a yi tonton. Manzo Allah ya ce yadda al'amarin yake, satakunu ba'di asaratun wa umurun tunkirunaha. Bayana za a samu handama da babakere, wa umurun tunkirunaha, da wasu al'amura waɗanda kuna inkarin su, kun san ba daidai ake ba. Don Allah, akwai wani da ke iya ɗaga hannu Najeriya ya ce abin da ka gudana daidai ake? Sahabban manzon Allah sai sun ka tambaye manzon Allah, qalu ya Rasulullah, fama ta'muru man adraka minna zalik? Manzon Allah, ni zaka umarci duk wanda ya riski wannan zamani a cikin mu, wanda duk ya samu an yi handama da babakere, me zai yi? Zanga zanga za mu yi, hituwa za mu yi, mu ce ba mu yadda ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce: "To adduna alhaqqa allazi alaikum", ku bayar da haƙƙin da yake akan ku. Wani irin haƙƙi? Haƙƙi na shugabanci. Shine shugaba, ku yi mai biyayya, ku yi da'a, kar ku yi zanga zanga, kar ku yi hito na hito. To sai manzo Allah ya ce: "Wa tasaluna Allah allazi lakum." Magana ta kare ko bata kare ba? To addu'a.
Al-haqqa allazi alaikum wa tas'aluna Allah allazi lakum. Ku roƙi Allah, wato shine tu'adduna al-haqqa allazi alaikum, ku bayar da haƙƙin da yake kan ku. An ɗauke ka aiki lokaci kaza ka tahi, lokaci kaza ka dawo, kakkai zanga zanga, kakkai komi. Shahid a cikin hadisin, sai manzo Allah ya ce wa tas'aluna Allah allazi lakum, ku roƙi Allah naku. Menene naku? Haƙƙin da an naku. Ku tashi cikin dare ku yi sallar nafila, ku ɗaga ma Allah hannu. Allah, duk wanda ya mace mu Najeriya, Allah ka matsayi. Allah, halin da an ka samu Najeriya, duk wanda adda hannu ciki, Allah ka matsayi. Wanda duk sun kai muna, Allah ka yi musu hakan. Yanzu mallamin fara na can na ciccika ko ba wa shugaba mu ce kawo hadisi in ka isa. Jama'a, halin da muke ciki da gangan an ka ƙyale mu ko ba da gangan ba? Allah, kana gani shugaban ƙasa ya yi amfani da dama tai ya mace talakawan Najeriya, Allah ka matsayi. Wani abu aka aiko muku. Allah ka matsayi, Allah ka matsayi. Wanda ya yi muna, Allah ka yi mai haka. Allah, halin da talaka ya shiga Najeriya, bai da mahita, bai da makarkata sai gare ka. Allah ka zama gata ne. Allah, duk wanda adda hannu cikin wannan bala'i, Allah ka izo mai tashi musiba. Allah ka jarabe shi da abin da ya fi ƙarfi ne. Zamfara, ‘yan uwa na buƙatar addu'a, su ma ku sa su cikin addu'a. Allah, ga wani hatsabibi nan Zamfara, Allah ka kare shi. Allah ka amshi gwamnati gare. Allah, mutanen Zamfara suna cikin wani hali, musamman mutanen Bukkuyum suna cikin bala'i, ‘'yan ta'adda sun maishe su da kasan bayi. Allah ka kare dodo. Allah ka sa ko da shadu kai dodo ya faɗi. Allah ka ƙwace gwamnati ga dodo.